Kun ga asalin yadda ake tafiyar da lamari kenan. Amma ala duk shugabancin da za a yi shi a zuwa ɗora shi akan rashin adalci, an nan ganin ba daidai ba kenan. Dama annaba abin da ya faɗa kenan. Ko al'umma baya da kaga an yi shugabanci an zauna lafiya, an ɗora shi ne a inda ya dace. Amma abin da ke wahalar da mutanen wannan zamanin zuwa yanzu, ɗora shugabancin a matakin da bai dace ba. To dole kawai za ku yi ta tafiya kuna Allah wadai, kuna da kun sani, saboda asali an ɗora ƙwarya ne ba akan gurbinta ba. An fahimci abin da kyau? To dole a samu matsala. To idan muka duba a nan wajen, shi yasa za mu ga annabi ya ce, wani ya zo ya tambayi manzo Allah wata rana, sai ya ce masa: "Mata sa'a, yaushe ne za a tashi kiyama?" Sai annabi sai bai ce mai komai ba. Sai wasu mutane suka ce mai yiwuwa tambayar da mutumin yayi, annabi bai so tambayan ba. Wasu kuma suka ce annabi ya ji shi, wasu suka ce bai ji shi ba, ya ji shi amma bai so tambayan ba. Wasu suka ce a'a, bai ji abin da ya faɗa ba ne. Suna cikin wannan wato ainihin jayayyan, sai annabi ya ce, Waye wanda ya tambayan nan da kenan?" Kaga annabi ya ji. Sai annabi ya ce, "Waye ya tambayan nan da zuciya shi za ta tashi kiyama?" Sai mutum ya ce, "Ha ana ya Rasulullah, ga nan ya manzo Allah." Sai annabi sai ya ce masa, iza usnida al-amr ila ghairi ahlihi, sai ya ce, "Fantaziru sa'a." Idan har an ɗora lamari zuwa ga wajen da bai dace ba, annabi ya ce ku jira tashin kiyama. Kuma shi annabin ne ya faɗa, ya ce, "Innahu man ya'ishu minkum fa sayara ikhtilafan mai kathira." Duk mutumin da ya rayu a cikin ku zai ga saɓani masu yawa. Kawai annabi abin da ya ce mana, bai ce mu ɗau makamai ba, bai ce mu tashi mu kakkashe mutane ba, ce ya kawai alaikum bi sunnati wa sunnatul mai khulafa'ir rashid. Annabi ya ce ku riƙe sunnata da sunnonin khalifofi na shiryayyu, sannan ku yi ta haƙuri har sai kun same ni a bakin wa? A bakin tafki. Kaga annabi shi ya faɗa, ya ce za ku ga saɓani masu yawa, za ku ga sarrai kala kala, kuma haka ne. To kaga irin wannan ne ya kamata ko a irin wani mataki ne in ana son samar da shugaba, in dan al'umma ake yi kuma ana son dan ƙasar ta gyaru ne. To shugaba wanda zai duba nagarta, ba fati ko kuma aikin mai kaman zan baka shugabanci ba. Sai ran da aka kawar da wannan za a samu ingantaccen shugabanci a ƙasa. Amma galibi shugabanci da ake, musamman irin ta demokuraɗiyya ne yanzu, wanda dama jagorancin ta kafirci ne. Wanda suke jagorantanta asali wanda suka bubbugo da ita kafirai ne. To shi yasa za ka ga lamarin sai dai addu'a kawai. Shine yanzu idan shugaba ya zama shugaba ta hanyar zaɓe, to duk wanda zai ba wa appointment, to zai duba wanda ya masa aiki ne. Na biyu kuma zai duba fatansa. Wanda ya masa aikin nan, ko da ya cancanta ko bai cancanta ba, to zai biya shi ladan aikinsa ta hanyar bashi minista ko ta hanyar bashi wani mukami ko ambasada. Ko kuma jam'iyyarsu ɗaya, ai ɗan jam'iyya ne, bai kamata a bar shi haka ba. Sai a ɗauko shi a naɗa shi wani mukami mai gwabi saboda jam'iyyar zai wa aiki. To sai a wayi gari a ɗauko mutumin da jahili ne fitik a bashi shugabanci, sai a ga barna kala-kala, kuɗi su bace, da yake tukudin da talakawa ce, babu abin da zai biyo baya. Ko ba haka ba? To lamarin abin da ya shafi wa rashin adalcin da manzala ya ce za ku gani ƙarshe kenan, kuma gashi ana gani. In ba haka ba, yaushe za a ce an naɗa mutum minista ko shugaba, a wata 3 kawai a ce an rasa kuɗaɗe masu yawan da ya isa ya fitar da 'yan Najeriya daga talauci? Ai kasa rashin hankali ya kai wa ya kai rashin hankali. A ce an natsa minista, kuma galibi barayin ƙasar mu na ga mata ne. Wannan minista ce ta kaza, wannan minista ce ta kaza. To kaga lamarin kenan, duk abin da ake so a yi na gyara sai an duba cancantar mutum da kyakkyawar record ɗansa a ɗauka a bashi. Madalla da irin matakin da aka ɗauka, saboda ne alama ne da yake nuna za a iya yin wani abu na gyara, cewa da mutum ya yi ba daidai ba kawai kar a ɗaga mai kafa a cire shi. To zai sa wani irin sa mai irin mukamin zai sa ya mayar da hankali ya abin da yawa ya abin da ya dace. Amma idan mutum ya abu ko sai aka ce to shikenan, tunda dan fati ne, ko a'a wacce ce ta wane ne ya masa hanya ya zama minista, sai a ce a ƙyale shi, ya dan fati ne, shikenan.
A haka kuma zai talauta ƙasar, ya kashe gwamnatin, ya bata sunan gwamnatin. Ƙarshe in suna neman goyon bayan mutane shekaru 4 masu zuwa, shikenan kuma babu wani goyon baya da za su samu saboda an lalata gwamnatin. Wannan shine matsala da ake samu. To haka ingantaccen mutum ake nema, ba wai dan alaƙarsa da cewa ba Quraishi ba ne. A'a, lafiyayye ake so, ingantacce ake so, ba wai sai lalle wane kaza ba. An fahimta? To sai ke cewa lam yakun hunaka imamun qa'im, kuma ko aka zo aka samu ba wani jajirtacce wanda zai zama tsayayye, to ana iya zaɓa wanda ba Quraishi ba. Qauluhu, inda ya ce ila an yanzila Isa ibn Maryam alaihi salatu wassalam, har zuwa lokacin da Annabi Isa zai sauko, haka za a ta samu Qurayshawa su za su yi ta shugabanci, in ji Annabi. Isharatun ila anna Isa hina ma yanzilu, wannan nuni ne zuwa ga cewa Annabi Isa lokacin da zai sauko, wa imamul muslimina Muhammadu bin Abdullahi al-Mahdi, a daidai lokacin wanda yake jagorantar daular musulunci gaba ɗaya ta duniya shine Mahdi. A lokacin ne Annabi Isa zai bayyana, zai sauko. Sai ce wa huwa min baitil Hasani bin Ali bin Abi Talib. Shi wannan Mahadin kuma, kamar yadda muka faɗa a baya, karatun baya ya bayyana mana cewa zai bayyana ne cikin tsatsan Hassan ɗanwa ɗan Abi Talib. Fadalla ala anna al-akhir al-a'imma yakunu min Quraish. Ya nuna cewa nan gaba ƙarshe ƙarshen lamari zai koma hannun Qurayshawa ne, ko da ya ba hannunsu. Wa awwaluhum min Quraishin, na farkon su shine Qurayshawa, huwa Abubakar. Mun sani cewa wanda ya fara shugabanci na farko ba Quraishi shine Abubakar. Wa hadha hasaba al-imkani kama zakarna. Wannan shine abin da ya wadata kamar yadda muka abbata. Wa izama wujida ahadun min Quraish fala tu'attal lil wilaya. In fa ba a samu ba Quraishi ba, to ba za a watsi da shugabancin ba, sai a samu wanda yake ba Quraishi bai shugabanci. Kenan ana so a korar da abin da ya shafi kabilanci. Kaga ko da Annabi ya ce ba Quraishi za a dora, amma malam da ya tashi jawabi sai ya ce in aka samu kuma ba Quraishan ba nagartacce ba ne fa, ba za a yi istinsin cewa sai ya zama shugaba ba, sai a nemo wanda ba shi ba din, tunda shi bai inganta ba, shugabancin shi bai inganta ba, ba zai iya shugabanci ba, sai a nemo wanda zai iya ba, wanda ba Quraishi ba. Ko ba haka ba? Kai kamar Najeriya ne, ka ce Hausa Fulani ne kadai za su yi shugabanci? A bai rabe ne kadai zai yi shugabanci? A cikin da za a wayi gari 'yan Najeriya su mai da hankali kan cewa shugaba in dai ingantacce ne, ko daga wani ɓangare yake, min yadda ya jagoranci Najeriya, to daga nan ne za a fara ɗora ɗan ba na gyaran ƙasar. Amma idan ya zamanto cewa a'a, ai kabila kaza ne za su yi shugabanci, mu ba mu yadda ba, to kaga abin ba ana maganan gyara ba ne, ana maganan kabilanci ne. To kenan ko kabilar ka ne, idan ya zamanto ba mutumin kirki ba ne, shikenan kawai dan Bahaushe ne sai a zaɓe shi ya ci gaba da lalata ƙasar. Ko kuma a'a, ko dan Bayarabe ne a zaɓe shi ya lalata ƙasar, kuma bai dace ya zama shugaba ba, ko ba Inyamuri ko na makamancin wannan. A'a, dubawa za a yi wane ne zai iya ɗora ƙasar tudun mun tsira. Kowa ya zama ƙasar ce da al'ummar ƙasar ne a gabansa, ba kansa da ƙabilarsa ba. Saboda in ka zo, ai ba ƙabilar ka kaɗai za ka wa shugabanci ba. In Bahaushe ya hau shugabanci a Najeriya, Hausawa zai ma shugabanci kaɗai? Inyamuri na ciki, Bayarabe yana wa yana ciki, kowace irin kabila, ba Fulatani yana ciki, kowace irin kabila yana cikin shugabancin da za ka yi. To kaga kenan a irin wannan tunanin da mutane ke da shi, sai kabilan mu kaɗai za su yi kaza, to shine babban farko da ɗan ban lalata al'umma da lalata jagorancin ƙasar. Au iza qama bil amri ghairu quraishi, ko kuma ya zamanto lamarin ba Quraishi ba ne ke shugabanci ma, da ya ce wa kana fihi salahiyya, amma sai ya zama ana iya samun gyara ta hanyar cewa ba Quraishi ba ne. Inna la na nub'iduhu, mala ya ce mu ba za mu nesanta shi da mu ba. Wa naqulu, mu ce la tuslihu laha, wai a ce wai shugabancin shi bai yi ba. Za a bi shi, za a masa biyayya. Fa yajibu ma'rifatu hazihi al-umur. Mala ya ce ya wajaba mu san wa'innan lamara. Allah ya ba mu daman gyarawa. To wannan mas'ala kenan ko sai mas'ala ta gaba. Man kharaja an da'ati wali al-amr fa huwa khariji. Wanda kuma bayan an nada shugaba sai fito na fito da shugaba ya ce shi bai yarda da shugabancinsa ba. To wannan shi ake cewa ba khawariji, ma'ana dan tawaye kenan. To shi kuma ya za a yi da shi?
Qala al-mu'allif, mai littafi ya ce, wa man kharaja an imamin min a'immatil muslimin fa huwa khariji. Duk mutumin da ya fice wa shugabancin musulmi, to ya zama dan.